Hikimar marubuta. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Hikimar Marubuta. Kamar yadda muka riga muka ambata, shirin Hikimar Marubuta shiri ne da zai dinga kawo muku labaru daban-daban masu ilmantarwa gami da nishaɗantarwa. Sunana Aisha Abdulkadir. Za mu fara shirin namu da littafin Auren Kwangila wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Marubuciya Sumayya ta fara rubutunta da kyakkyawan gida ginin zamani a tsakiyar hamshakiyar unguwar Asokoro cikin babban birnin tarayya Abuja. Ba shi da girman da ya wuce kima, amma fasahar da aka zuba wajen gina shi a kwatance ce, sannan hawa ɗaya ne, babu bene, flat house ne. Ainihin ginin a tsakiyar gidan aka yi shi, inda furanni suka zagaye shi suka yi masa rumfa har samansa. Rufin da aka yi wa gidan launin ruwan ƙasa ne, irin rufunan gidajen ƙetare. Kamar yadda rufin gidan yake ruwan ƙasa, haka ma fentin gidan yake ruwan ƙasa da ruwan madara, wato milk and brown. Daga can gefen dama na gidan an gina guest rooms, wato ɗakunan saukar baƙi, waɗanda mai gidan ya yi su ne musamman don saukar 'yan uwansa da ke Kanon Dabo idan sun zo. Gidan ya ƙawatu da furanni kala-kala, dogaye da gajeru, masu sanyi da ƙamshi da kyawun gani, haɗi da ƙayatarwa a harabar gidan da kewayensa. A ƙasa kuwa grass carpet ne ta yi lif-lif masu taushi da sanyi, haɗi da sanya nishaɗi a zuciyar mamallaka gidan. Da ka shigo gate ɗin gidan, ɗakin mai gadi zaka tadda a ɓaryar dama, daf da gate ɗin. In ka ƙara yo gaba kaɗan, rumfar adana motoci ce, ga su nan jere sai numfashi suke yi, mulmulallu kuma ƙosassu, rufe cikin tamfol, adana reras cikin rumfar ba tare da kowace ta gogi 'yar uwarta ba, samfur ɗin kowace daban da na 'yar uwarta. Motoci ne da waɗanda suka ci suka tada kai ke yayi a wancan zamanin. Wannan ƙayataccen gida da na ɓata lokaci wajen wasafo muku mallaki ne na Professor Dr. Hamza Dakata, wanda ke riƙe da mukamin Permanent Secretary na ofishin shugaban ƙasa mai ci a wancan lokacin, shekara ta 1996, wato 1996. Matar gidan, Hajiya Maryam Hamza Dakata, na zaune cikin ɗaya daga cikin lintsima-lintsiman kujerun da suka ƙawata falon. Saboda girmansa, kujeru saiti uku ya ci ba tare da kowane saiti ya san da zaman ɗan uwansa ba, wato a kowace kusurwa ta falon akwai saitin kujeru kala daban da 'yan uwansu. Haka kilishin da ke shimfiɗe a ƙasansu, wato carpet, kala ɗaya yake da saitin kowane saitin kujera. Sai aka yi labule mai ratsi da kalar dukka kujerun falon. Idan ka dubi Hajiya Maryam, sai ka ji kamar ka sace ta ka gudu saboda kyau da iya ado. Kai ba za ka ce ita ta haifi yara maza guda huɗu da ke zagaye da ita tana koya musu aikin makaranta na yi a gida ba, wato homework. Kallo ɗaya za ka yi wa yaran ya ishe ka kimanta irin hutun rayuwar da suke ciki su da iyayensu, domin dukkansu girmansu ya haura shekarunsu. Babban wanda ke amsa sunan Abdulaziz, shekarunsa 13, yana amsa sunan Yaya Aziz daga bakin ƙannansa. Sai mai bi masa Ismail da ƙannansa biyu ke kira Ishma, shekarunsa 9. Daga Ismail sai Usman, shi kuma shekarunsa 7 a duniya, tsiransu babu yawa. Hajiya Maryam ta jima bata ƙara haihuwa ba bayan haihuwar Usman. Sannan ta haifi autanta Halim, wanda har yanzu bai kai ga shiga makaranta ba, shekarunsa 3. Lokaci zuwa lokaci Hajiya Maryam kan ɗaga kai ta dubi agogon bango, sai kuma ta sauke ta ci gaba da nuna wa Aziz aikin makarantarsa. Da gani za ka fahimci dakon wani abu take, tana tsammanin shigowar mai gidanta ne daga yanzu zuwa kowane lokaci. Ya ci a ce ya shigo gida tun ɗazu, shi da baya kaiwa magariba a ofis in ba da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Idan hakan ta faru ma zai yi waya ya gaya mata, amma yau shiru. Usman ya sosa mata inda ke mata ƙaiƙayi da cewa, "Wai mama, ina Daddy ya je ne har yanzu bai dawo ba? It's almost past 8 fa, har 8 ta huce." Hajiya Maryam ta yi ajiyar zuciya, "Kada ku damu, bari in lalubo shi a waya, wataƙila aiki ne ya tsare shi." Ta shiga latsa wayar hannunta wadda a lokacin mobile ake kiranta. Riƙe ta sai masu kambun susa. Ta kai wayar kunnenta, amma har ta gama kurarinta ta gama daɗin bai ɗauka ba. Ta kira ya kai sau 10 ba amsa.
Kullum tambaya aka Mini ne nai wa mata ne daga sun ji ɗan kiɗa na sai rawa.
Ka ji zunzurutun zabarin tantagaryar sauti. Barau faɗa nake ina nanatawa. Namu ba irin nasu bane.
Ashe?
Kwarai da gaske.
Ni na san sautin mu ziyar ziyar yake. Tacaccen madarar sauti ne. Masu kalan gayyar mu DJ a nitse, mai gabatar da taro wato MC a nitse.
A batun girke-girke wa.
Mun kware kwar.
Ideal Kitchen.
Muna da abincin cikin gida da na ƙasashen ƙetare.
Ga masu biki.
Ko taron fita kunya.
Ana gayyatan mu.
Don girka girki.
Ka girke.
Kai dumurmur don jin daɗin taron.
Ideal Kitchen.
Abincinmu yana da daɗin ɗanɗano a sashin bikin maza.
Mazan muke turawa.
A sashin bikin mata.
Matan muke turawa.
Aikin jirgin tsagwaransa ba kama hannun yaro.
Ideal Kitchen.
Adireshinmu duk da kai.
Titin Sheikh Jafar Ɗorayi.
Da ke nan birnin Kano.
Domin ƙarin bayani.
Tarho 09077775495.
Takenmu dai.
Ana gayyatar mu ko'ina a faɗin duniya.
Domin ƙarin bayani a tuntuɓe mu a kan lambar waya 09077775495.
Sun ji ɗan kiɗa na sai rawa.
Cikin danna tashin hankalinta ta dubi 'ya'yan nata waɗanda suka tsira mata ido kamar a ƙwayar idanta suke son gano baban nasu. Nan suka ji an turo musu ƙofar shigowa falon, inda gaba ɗayansu suka mai da hankalinsu zuwa ƙofar domin ga tunaninsu daɗi ɗin ne ya dawo. Amma sai suka ga Jamila ce, wato mai aikin Hajiya, ta zo ta durƙusa kusa da Hajiya ta ce, "Mama, an gama abincin, na shirya komai akan tebur." Mai aikin ta Hajiya tana kiranta mama kamar yadda ta ji sauran 'ya'yan nata suna kiranta. Mama ta ce, "To, muna jiran daɗi ne ya dawo sannan mu ci abincin." Jamila tana nan durƙushe ta kasa tashi kuma bata yi magana ba. Har dai Hajiya Maryam ta gane da magana a bakin Jamila. Ta ce, "Jamila, lafiya kuwa?" Jamila ta faɗa wa Hajiya tana so ta tafi gida, kuma idan ta tafi ba za ta dawo ba. Gaban mama ya faɗi, take tambayar ta lafiya kuwa take so ta tafi gida, me aka yi mata? A nan take shaidawa Hajiya cewa zuwan da ta dawo daga gida ta yi wa iyayenta alkawarin komawa, iyayenta na so su yi mata aure, saboda haka ta yi musu alkawarin komawa ba da daɗewa ba. Jikin Hajiya Maryam ya yi sanyi, tabbas duk sanda take mata ba za ta taɓa hana ta yin aure ba akan neman duniya. To Jamila, na yi miki murna, Allah ya sanya alkhairi, ya kuma haɗa mu da alkhairi, jirani ina zuwa. Ta miƙe ta yi ɗakinta ta ɗauko rafar kuɗi a jakarta, turaman atamfofi Holland guda uku da mayafai da takalma da jaka uku uku, ta zo ta zube wa Jamila. "Ga kuɗin aikinki na wata 3 a gaba, wannan kuma gudunmuwa ta ce, Allah ya sanya alkhairi ya ba da zaman lafiya." Idanun Jamila suka cicciko da ƙwalla, ta sa hannu biyu ta karɓa tana godiya, ta tashi ta koma sassansu na ma'aikatan gidan. Abdulaziz ya ɗago kai daga kan littafinsa, duk maganganun da suke yana jin su, amma bai ɗago ba sai yanzu da Jamila ta bar falon. Ya ce, "Mama, garinsu za ta koma?" "Eh, aure za a yi mata, Abdulaziz." Usman ya ce, "Ba za ta dawo ba?" Nan ma ta ɗaga musu kai ta ce, "Eh." Damuwa ta nuna sosai a fuskar yaran don sun shaƙu da Jamila, tana kula da su sosai, tana jan su a jiki. Halim ya ce, "To mama, wa zai dinga goya ni?" Ta yi murmushi, "Ai ka wuce goyo yanzu Halim, kada ku damu, za mu samu wata, addu'a za ku yi Allah ya sa mu samu mai irin halayenta." Suka ɗaga hannu duka suka ce amin. Ismail da bai yi magana ba sai yanzu, ya yi dogon nazari irin na yara masu tsinkaye, sannan ya ce, "To yanzu mama, wa zai dinga yi miki wanke-wanke da sauran ayyukan da take yi?" Ta yi murmushi, "Ni zan yi da kaina Ismail, kuma ba da jimawa ba za mu samu wata." Bata kai ga rufe bakinta ba suka ji hon ɗin motar daɗi. Ai a guje in ba ka yi ba ni wuri. Maryam da yaranta ba ga uwar ba, ba ga 'ya'yan ba, kowanne so yake ya fara isa ga daɗin. A tare suka isa daidai lokacin da direban sai yi fakin a babbar ƙofar shiga falon wadda ta kasance ta gilashi, wato sliding door, suka taro shi zuwa cikin falon don ta nan yake shiga. Sauran mutane kuwa suna zagayawa ne su shiga ta ƙofar kicin. Bakinsa kamar zai tsage don fara'a, da alama cikin farin ciki yake mara misaltuwa, kuma alamu sun nuna akwai shakuwa mai yawa a tsakanin wannan zuri'a. A haka suka shiga falon yana ɗauke da Halim, sai jero masa tambayoyi Ismail da Usman suke yi na ina ya je yau bai dawo da wuri ba. Shi dama babban wato Abdulaziz magana bata dame shi ba, ya kamo hannunsa suka zauna cikin kujera.
Come on, babban yaya, wa ya taɓa min kai naga kamar kana fushi? Abdulaziz ya dubi baban cikin damuwa. "Daddy, kayi dare ne, duk mun damu. Ka san mun damu da kai sosai." Yana shafa lallausar suman kan yaron yana murmushi ya ce, "In ka ji shiru alheri kenan. Amma ba zan faɗi wannan albishir ɗin da ke bakina ba sai dukkanmu mun ci abinci mun ƙoshi, kada farin ciki ya hana ku cin abinci." Ya faɗa tare da miƙewa riƙe da hannun Abdulaziz ɗin, ɗa mafi soyuwa a zuciyarsa cikin 'ya'ya maza huɗu da Allah ya bashi. Gaba ɗaya suka hau kujeru na cin abinci suka fara ci cikin natsuwa. Sai da suka kammala suka yi hamdala suka koma bisa kujerun falon, sannan Daddy ya dube su ɗaya bayan ɗaya yana murmushi ya ce, "Tun safe muna ɗakin meeting da shugaban ƙasa. Ambasadar ƙasar Saudiya ne ya yi ritaya, kuma cikin ikon Allah ni aka baiwa kujerarsa. So ku soma shiri, nan da sati 2 kacal za mu koma birnin Jidda da zama." Usman da Ismail suka soma tsalle, amma abin mamaki banda Abdulaziz, shi kamar ma damuwa ya shiga. Daddy na lura da shi. "Yaya dai Aziz, kai ban ga kana murna ba?" Ya yamutsa fuska kaɗan, kana a hankali ya ce, "Daddy, I love Nigeria. Ba na son matsawa daga cikinta zuwa kowace ƙasa. Na fi son in girma, rayu, in yi karatu a cikinta, in tallafe ta wata rana. Kowa ya samu ci gaba sai ya gudu daga cikinta. Ni ina so in zama na daban daga masu yin hakan." Daddyn ya tsira masa ido yana al'ajabi. Wai yaro ɗan shekaru 13 ke wannan maganar, shi ne da wannan kishin ƙasa, ya san kuma abin da ya faɗa haka yake har cikin zuciyarsa. Shi ɗin kuma ya kasance wani mutum mai girmama ra'ayin 'ya'yansa. Ya tattara hankalinsa waje guda ya baiwa yaron amsa. "Ba za ka iya taimakawa ƙasar mu ba Abdulaziz sai ka karantu, ka gogu, ka yi koyi da ƙasashen da suka ci gaba. Sannan komawar mu ƙasar Saudiya falala ce mai yawa Aziz. Ga ka kullum kusa da ɗakin Allah, ka je ka roƙi duk abin da kake so. Ga makarantu na musulunci ba irin namu ba, ga abinci mai albarka, ga kwanciyar hankali, abubuwan alherin suna da yawa, kuma ai ba dawama za mu yi a can ba. Zama ne na ƙayyadadden lokaci, ka saki ranka kaji, mu je mu gina sabuwar rayuwa," ya faɗa yana bubbuga kafaɗin yaron. Ga mamakinsa, buɗar bakin Abdulaziz sai cewa ya yi, "Daddy, I'm okay with my life here. Ina jin daɗin rayuwata a nan. Ina son makaranta ta Regent. Ba na so in rabu da ita da abokaina. Tun da dama boarding nake yi, sai in dinga zuwar muku hutu in an yi hutu ƙarshen kowane term." Hajiya Maryam da tun ɗazu bata saka musu baki ba sai yanzu ta ce, "Abdulaziz, kafiyarka ta yi yawa. Duk abin da Daddy ya gaya maka baka amince ba ko me?" "Na amince mama, abin da ya faɗa haka ne. Babu ƙasa irin Saudiya, but I love my country. Ina son ƙasa ta Najeriya, a nan nake so in rayu." Iyayen duka suka dube shi baki a sake. Daddy ya sanyaya murya. "Za ka iya rayuwa babu mu Abdulaziz?" "Zan iya Daddy, na ce maka ai duk hutu ina tare da ku ko in tafi Kano. Ni ina so in rayu in yi karatu a ƙasa ta Najeriya." To mai sauraro, a nan za mu naɗe tabarmar shirin namu. Domin turo ra'ayoyinku a kan littafin da muke karantawa, za ku iya turo rubutaccen saƙo a kan lambar waya 09077775495.